Allah ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, har ila yau muna cikin wannan gari wato na Gwagwalada, Abuja kenan. A yau gani ga Masheki, wanda da yawa wanda kuke bibiyar mu a yanzu kun ga fastoci wanda muka fara muku ruwansu akan Facebook, wanda dai Masheki ya riga ya duro cikin garin Gwagwalada, wanda in Allah so ya yarda. A Masheki, barka da zuwa.
Barka da yawan.
To, an ce wai rana ba ta ƙarya. Kamar yadda kuka sani, wasu da yawa suna ta zira ido su ga wai ranar fansa. To gani ga Masheki wanda aka kuma samu su dambe da shi da Garkuwar Cindo, wanda za su buga a cikin wannan gari na wato Gwagwalada, Abuja kenan. Wanda ga Masheki ya riga ya duro, shi ma autan Garkuwar Cindo yana dab da shigowa cikin wannan gida, wanda za mu ga yadda za a fafata. Amma kan ce komai, Masheki, akwai bayan Allah wanda suka ba da sako suka ce a bawa Masheki, wanda yanzu za mu karanto sunan wayannan bayan Allah wanda suka ce a baya. Na farko akwai ta.
To, wayannan mutanen dai bayan Allah ba abin da zan ce da su musu ba sai dai godiya da sakawa da haila. Saboda suna yi da Masheki, Masheki ana yi da su, kuma wannan harkar dai ta dambe ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Ubangiji. Muna gode ma Allah. Wayannan mutanen sun yi ma abin alheri sosai sosai. Na gode sosai, na ji daɗi, Allah ya saka musu da alheri.
To, alhamdulillah. Masheki, wasu da yawa a baya ai sun ga tattaunawa mu da kai wanda baya, wanda har Garkocin da ya fito yake cewa shi Masheki ko cewa aka yi in ya biyo wannan hanyar Masheki ba zai biyo ba. To yanzu gashi an sa muku dambe a wannan gari na Gwagwalada har na 500,000, wanda muna tunanin cewa Masheki gashi yayi asbab fara ga Masheki a cikin wannan gari na Gwagwalada. Ko mai Masheki zai ce?
To ai kai musu bawo, ka san ita shi damben ɗaukar fansa ba a jira.
Ba a jira, gaskiya ne.
Ni damben da garkuwa ko da yaushe a shirye nake, kawai sai dai in ɓacin rana ta zo. Ka san in rana ta ɓaci magani bai aiki. Amma ni ko da yaushe a shirye nake, saboda haka shi yasa na dira Gwagwalada tun da ma sanyin safiya.
Tun da sanyin safiya.
Saboda wannan yaƙin hannu.
To masoya yanzu suna nan suna zira ido, duka hankalinsa a duniya yana nan ga Gwagwalada, wanda za su ga cewa yadda za a yi wannan fafatawar da Sarki Garkocin da Sarki Mai Tuta Uku, ga kuma president. Daidai da president din ban jiya ban sani ba ko har yanzu shugaban kasan yana nan.
Ala gare na wannan labarin. President din har gobe president ne. Don shi tuwo har gobe sunan shi tuwo.
To, ba a canja mai suna?
Na ba a.
Sai dai a samu miyar kuɓewa ko miyar taushe.
Kowace irin miya ka tayi ka sa mai tuwo.
Sunansa dai tuwo.
Shugaban kasa sunan shi shugaban kasa.
To wallahi masoya, kar ku bari a baku labarin wannan wasa. Saboda haka insha Allah rabi ku biyo mu, muna cikin wannan gida, ba zan tsawaita ku da surutu ba. Sai bayan wannan wasa tukun akwai hira ta musamman. Dama babban saƙon da na zo in sanar muku da cewa wannan gagarumin wasa da za a yi a cikin wannan gari wato na garin Gwagwalada, Abuja. Saboda haka wasa ya zo da kansa. Mamman Bashir Ɗanliti shi ma yana cikin wannan gida, kuma shi ma Allah da ba da daɗewa ba za ku ji mu da shi. A da fata a wata Mamman, wani fata za ka wa masoyanka?
To ba da ba abin da zan yi, babban fatan dai da zan yi wa masoya shine na zuwa ganin wannan wasa.
Gaskiya ne.
Saboda me da su dai muke takama masoyan, da su muke yi, in babu su ba ma yi. Haka zalika su ma dai ta fannin damben dai an babu mu ba ka gansu ba, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Saboda haka ina fatan Allah Ubangiji ya ba su ikon zuwa lafiya.
Mun ji wata sanarwa da ake cewa wai an sama dambe, wai za ka damba a jiya jiya, kuma ga kanin muna tare da kai a garin Gwagwalada. Ko me Masheki zai ce da wannan damba da aka gaya masa haka?
To kuma Allah ya tuba.
Hello.
Ali Zuma.
To gaskiya ne. To Sarki Garkocin Do, kamar yadda muke tare da kai a wannan lokaci a yanzu haka, ga kuma Masheki shi ma wanda muke tare da shi, wanda aka sa muku wannan dambe na naira 500,000, kuma an ce kai ma kana kan hanya. To ko me zaka ce a wannan lokaci a dab da wannan wasa da za a yi?
Eh. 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 To masu kallon mu, kun ji muryar Sarki Garkocin da wanda ya ce yana kan hanya shi ma kuma, saboda haka muna jiran sa ya karaso kamar yadda kuke kallo, in Allah ya so ya yadda yadda za a fafata wannan wasa in Allah ya so ya yadda. To masu kallon mu, ku biyo mu sarki. To shikenan, baka ganin cewa mashaki ya shirya, a shirye yake, wanda cewa fansan nan gida taka kwana? Ka wuce nan? Eh. Eh. To za ka ƙara bige yaron nan ko? Ta. To masu kallon mu, wallahi kuna jin wannan fa, sarki yana nan ya to ya ce zai zo ba. Saboda haka ku biyo mu dan kallon wannan wasa a cikin wannan gari wato na Gwagwalada, in Allah ya so ya da. Mun gode. To kamar yadda kuke tare da mu a wannan lokaci, mashaki, ka ji fa muryar Sarki Garkocin Do, wanda Sarki Garkocin da ya ce in Allah ya so yadda zai zo ya ƙara bige wai wannan yaran. To me mashaki zai ce?
Wai shi wannan yaron?
Eh.
To ai ni dai na wuce yaro.
To.
Sai dai in ce ma ka ga yaron nan.
To.
Wannan shine yaro.
Wannan hannu kenan?
Yo, shine yaro mana.
Eh.
Yo, ai ya ji shi.
Ya ji shi, ya san yaya yake?
Ba ya san yadda yake.
Eh.
Amma yaron ne shine yaron.
Ta.
Yawwa, saboda haka ni na wuce yaro a wurin shi.
To wato in hannun ne yaron ya san shi, zai yi bayani ko? Eh. Eh.
Kuma cewa da yake wai zai ƙara buge wannan yaron.
Eh.
Kawai dai ka san ita shi irin wannan Allah dai ne kawai Dora mutum a kai yacce za a yi.
yake ba mutum. Eh. Gaskiya ne.
To babu yacce zai, sai dai haƙuri dai, in dan samu ya samu.
Eh.
Yawwa, ya samu wancan da ya samu, amma dai wannan
Wannan karan sai dai ya jira.
Bari kawai, sai dai a sai dai kawai eh.
To kuma inda ake harshashin cewa wai an sama wai don ba a diye diye, kuma ga kanin muna tare da kai, amma ba mu sani ba ko autan Mamman ya rabu biyu ne, ba mu sani ba.
Yo, ta yana na rabu biyu?
To an ce wai an sa autan Mamman da ba a diye diye.
To ni dai ni kaɗai nake yawo.
To.
Tafiya dai ni kaɗai nake tafiya.
Aha.
Ba biyu ba.
To.
Yawwa, saboda haka ni ina Gwagwalada.
Aha.
Ko wanda ya sani ya sani ina tare da ciyaman Ɗan.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu muna Gwagwalada. Saboda daga Kano na ɗauko na yau nan fa musu ba.
Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke biye da mu, ga autan Mamman masheki ya ce ku jira ku ga yadda za a yi aiki, kuma ku biyo shi a cikin wannan gari na Gwagwalada. Saboda haka insha Allah da biyu ku biyo mu, za ku ga yadda za a fafata wannan wasanni. Kar ku manta, ga ni ga Malam a Basu TV, ga Musbahu Kano TV. Muna cikin garin Gwagwalada.
Ƙwarai.
Muna sai da maganin ulsa, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddudi, muna sai da takalma. Ikon Allah.
Kasuwar duniya.
Ku biyo mu kasuwar duniya. Mun gode. Masu kallon mu, muna tare da ku a cikin wannan gida na garin Gwagwalada, kamar yadda kuke kallo a Ramadan. Muke ƙara gaya muku a yau gani ga shagon a gantsare mai dambe, ga kuma biyun Sama'ila, wanda su ma suna daga cikin jerin gwano na biyu wanda za su fafata wannan wasa a cikin wannan gida. A da farko za mu ce biyun Sama'ila dai kun san biyun Sama'ila daga ɓangaren kudu, sannan kuma shagon a gantsare daga ɓangaren gurmada. Bari mu fara da biyun Sama'ila. Biyun Sama'ila, gashi an sa muku dambe da kai da shagon a gantsare, wanda dai ina ganin tun a nan jikinka ya yi sanyi, wanda ina ganin cewa kamar ba za ka iya wani abu ba, a kawo ma agaji tun a wannan lokaci. Ko me za ka ce wannan dambe da aka sa muku a hajar Ramadan?
To abin da zan ce kawai, Allah ba mu sa'a. Ya mu da addu'a, ina nan da ƙarfi.
Eh.
Ina nan da ƙarfi.
Kana nan da ƙarfinka.
Ina nan da ƙarfi.
A yi maka addu'a saboda ya kataro yaƙin da ya fi ƙarfinka ko?
A yaƙin ai bai fi ƙarfi na ba. Wahala ake yi, ba ƙaramin wahala ake yi ba.
Eh.
Wahala ce yaƙin na.
Wato shiri ne naka na ɓoye.
Ne ko ba haka ba.
Biyu Sama'ila ke da kudajen mu da shi ya ce shiri ne na ɓoye. Burin jiyo kan wato shago a gantsare mai dambe. Shago a gantsare mai dambe fa na ga ya haɗa rai, ya ji an ce shiri ne na ɓoye. Ka san shi shirin ɓoye wahalar sha'ani ne da shi, ba a san shi ba. Na san shago a gantsare yanzu, na san kai gaban sa bugun ɗaya ɗaya yake yi. Shago a gantsare, shirin ɓoyen nan da ka ji an faɗa, ya kake ji a ranka tukun?
Ko za fara yanzu ne?
A'a, ba za a fara yanzu ba. Za dai a shiga filin A'a, a bari ne sai ranar Lahadi, sai ajar Ramadan din.
da bari ya fara yanzu. Shi ya sani sheke zan yi, masoya ku biyo mu garzan sheke bin Sama'ila.
Wato kai ma kayi aran shikas.
Sheke ma zan yi. Allah ya yarda.
To.
Allah ya da shi. Kai ba ga ma tun yanzu maganar shi da fara faɗi ba. Ba ga jikin ya sanyi ba.
Kana da kai ka sa jikinsa, kai ne ka sa jikinsa ya sanyi kenan.
Ai da jin an samu damar shago a gantsare tun ma ana kiran shi bitan ƙarfi ba.
Me da ka ce salin alin ya to.
Sheke zan yi Allah ya yarda.
To yanzu ya kake ganin wannan damban naku?
In Allah da sai an tashi. Amma dai sheke zan yi an gama.
Kawai an gama.
Ba ma ɓata lokaci in Allah ya yarda.
Bari mu ji ya karɓi shi, ka karɓi wannan shi ba ka ashe ta ba.
Wallahi ban
Eh.
Ai ban gaza bai yana ta.
Sai an tashi.
Sai an tashi.
Eh.
Ai kai ka sani.
Masu kallon mu, kun ji wayannan jarumai mutum biyu, ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Kudu, wanda biyun Sama'ila ya ci alwashin cewa fa shi wannan wasa dan yanzu ne za a fara, ba a ma fara ba ma, saboda yanzu a fara. Shago a gantsare shi ya ce ko yanzu a zo a buga wannan wasa. Saboda haka masu kallon mu, kar ku bari a baku labarin wannan wasa. Saboda haka ku biyo mu dan kallon yadda za a fafata wannan wasa a wannan gari na Gwagwalada. Kamar yadda kuka sani, mune muku fatan alkhairi, ku biyo mu dan kallon wannan wasa. Yayi. Kallon mu dai muna tare da mu, kun muna tare da ku, kuma kuna tare da mu a cikin wannan gida wato na garin Gwagwalada. Ajar Ramadan, kamar yadda muke gaya muku, ga wasu jarumai su ma ɓangaren mutum biyu wanda muke tare da su. A yanzu gani ga Alayi wato daga ɓangaren Kudu, gani ga wa Cile, Cile ko? Ayin Cile, Ayin Cile daga ɓangaren wato Jamus shi ma wanda za a fafata.
Autan Bala Yaro.
Garkon Bala Yaro za mu ce Autan Bala Yaro, kai da Cile yake amma yanzu ya kuma a Autan Bala Yaro. Autan Bala Yaro wanda yake daga ɓangaren Jamus, wanda yanzu za a fafata wannan wasa ne ranar Lahadi ajar Ramadan. Bari mu fara da ɓangaren Kudu, wato a in jiyo ɓangaren Kudu mu ji wannan wasa yadda za a fafata. To Alaye, duniya ta san waye Alaye, yaron nan ne mai ba da lamunin duka. Yau fa gashi za ku buga wasan damba da kai da wato Autan Bala Yaro ranar Lahadi ajar Ramadan, wanda shi kuma dama ya ce a gaya maka tun ma kafin wannan abin da kake bayarwa lamuni, ya san shi ba za ka iya ba da wannan lamuni ba, amma ba mu sani ba me Alayi zai ce.
Assalamu alaikum mutane. Muna kowa fatan alheri, muna gaida kowa, muna da kowa. Wannan dai lamban dai da aka haɗa ba a taɓa yi ba, amma dai Allah ya ba mu mai rabo sa. Ko ba
Alayi, da alama fa jikin ka yayi sanyi. Don wallahi na ji murya kama da kyar take fitowa, dan sai wajen saƙonni murya ɗaya harafi ɗaya ke fitowa.
Ba wani sanyi wallahi, Allah dai ya ba mu mai rabo sa.
To bari mu juya wato ɓangaren Jamus gurin shi Autan Bala Yaro. Autan Bala Yaro, na ga dai kai kamar baka tsorata ba, amma shi na ga jikinsa ya da alama ya riga ya yi sanyi. Amma me za ka fara cewa 'yan kallo tukuna?
Assalamu alaikum masu kallon mu faɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa ban ƙyale kowa. Ni na ku Autan Bala.
Eh. Gashi an haɗa ma damba da kai da Alaye, wanda dai mun ga kama a jikin Alaye sanyi, amma kuma mun ga da muka jiyo kanka kamar kai kuma jikin naka ne ya sanyi gaba ɗaya. Ko ka firgita ne?
Ina magana firgita, kawai wasa ne, Allah ne ya ba ni rabo sa'a.
To kana ganin wannan lamunin da yake bayarwa in ya baka ya za a karke? Eh?
Ai mu ba a babu lamuni.
Ba a baka lamuni? Eh? In an baka lamuni ya sunan wasan?
Ya.
An gama.
An gama.
To Alaye, ka ji fa lamunin nan da kake bawa fa idan ka bayar an gama, ko me zaka ce?
Awa mai gida, ai ka sani, ya dai mu ba shafa ba, Allah dai ya ba mu sa'a.
Za ka ba da lamunin?
Awa mai gida, Allah dai ya ba mu.
Masu kallon mu, ku biyo shi ma wannan dambe yana cikin jerin layin wanda za a yi a ajar Ramadan. Saboda haka ku biyo mu don kallon wannan wasa idan Allah ya kai mu. Yau dai muna cikin wannan gida kamar yadda kuke kallo, ga wasu jaruman daga ɓangaren Kudu da Jamus wanda su ma suna daga cikin wanda za su fafata wannan wasa ranar Lahadi a wato ajar Ramadan. Musa wato shagon Ebola, kun san Musa dai juro ne sha duka, sai dai da yake yanzu an ce dukan kama shi yake yi ba kamar da ba. Ga kuma wato Bagon Inda, wanda Bagon Inda shi ma zuwa ɗaya yake yi, amma da shi ma wai sun ce yanzu zuwa ɗayan nan wai babu shi, ba mu sani ba, amma za mu ji yanzu. Bagon Inda, an sa muku damba da kai da Musa wanda za a buga a ranar ajan wato Ramadan Garba Ramadan, amma ba mu sani ba, duk da na ga kamar a kare kake ma ka kasa attempting din ma masu kallon ka wanda suke kallon ka, ko me zaka ce da wannan wasa da aka sa muku?
To assalamu alaikum yan kallon kudu da arewa da kudu mata. To mu dai kawai a mana fatan alkhairi, Allah ya ba mu rabo sa'a.
Ai muku fatan alkhairi. Ka ɗauko kaya ko?
Ba wata kaya.
Eh?
Ai kaya kawai an tayi.
Sai an tashi?
Eh, an tayi kawai.
To bari mu juya gurin Musa. Musa, kaji abin da Bagon Inda ya ce, ya ce sai an tashi, wai babu wata kaya. Kai mai ka hango?
Kaya Haba, minti nawa, minti nawa, ai turmin farko zan ba da shi.
Eh. A turmin farko zaka ba da shi?
Turmin farko an yi an gama ai kawai.
Wato kana ganin cewa duk zafin nan da yake da shi kai ka riga
Wani zafi, ai mu ba a mana zafi, in zafi da shi ni yaji ne.
Kai yaji ne?
Ni yaji ne.
Faka faka zaka salama.
Ni faka faka ne kawai. Ai ba na jira. Dole.
To yanzu kana ganin cewa in an taka kai ba jira kenan?
A ba magana jira, ai kawai a yi ta ta kare.
Bagon Inda.
Ai ni ko yanzu yanzu ma aka nuna aka take ni ai ko yanzu.
Ko yanzu yanzu a buga.
Cikin shiri muke.
Masu kallon mu, ku biyo mu da kallon fafata wannan fa. A mana ƙara gaya muku cewa wasa ne wanda za a yi shi ajar Ramadan Garba Ramadan. Saboda haka ku biyo mu don kallon wannan wasanni daban-daban ɗaya bayan ɗaya yadda za a fafata su a cikin wannan gida. Mun ne muku fatan alkhairi. Yayi mu dai muna tare da ku, kuna tare da mu. Kamar yadda kuke kallo, ga mu ga Michael. Michael daga ɓangaren wato Jamus, ga kuma tsohuwar bataliya Boka na ɗan Sama'ila, Boka na lauyan nama, Allah ya ji karansa. Kamar yadda kuke kallo wannan wasa na ajar Ramadan daki daki, bari mu fara da Boka, wanda dai na ga Boka an ce wai yaƙi yake, kuma an ce yaƙi ba dariya ba kuka ne, wanda ya gamu da Michael ya san hannun Michael ba kyau. Ko mai Boka zai ce?
To, assalamu alaikum wasu yan kudu da arewa da gudun wada. Da fatan kowa kuna cikin koshin lafiya. To ina yan wada ku arziki fata alheri. To, Michael da an saba ya san ya san waye.
Ya san hannun kake nufin?
A'a, shi ya sani ai, ya gane gashi.
Eh.
Ai an ce rana ba ta ƙarya. Sai dai uwar ya ta ji kunya.
Eh.
Ya sani.
To bari mu ji. Michael, wai ka san hannun?
A shi ma ya san ni da kan shi.
Kai ka san hannunsa, shi ma ya san hannunka?
Eh mana, eh mana, ko ya san kowa.
To Michael, ko akwai nawa da nawa kuke kai da shi?
Ɗaya da muke.
Ɗaya da ɗaya kuke. To yanzu wannan damba da aka samu karan ajar Ramadan, ya kake ganin za yi?
Sai an tashi lafiya.
Sai an tashi?
Eh, sai an tashi.
Ka kare kenan.
A ni na ai ni ba taɓa kariya ba tun da nake wasa na.
Eh.
Bana kariya.
To Boka, ka ji fa shi ba a shirye yake ba.
A'a, mu ba abin da kawo garin Gwagwalada kenan.
Eh.
Ko ba haka ba ne ba.
Eh.
Don ba kawai.
Me fatan ka da masoya?
To fatara da masoya, to masoya taya mu da addu'a. Ko ba haka ba ne ba. Kuma duk masu kaunan mu muna kaunan ku, masu ra'ayin mu muna ra'ayin ku 100%.
To ya ce a taya shi da addu'a saboda fa ya ɗauko Michael.
Allah
Ku taya shi da addu'a. Mun gode. Kar ku gaji da mu. Mu ma kuma ba za mu gaji da ku ba, muna tare da ku a koda yaushe. Muna da cikin wannan gari na garin Gwagwalada kamar yadda kuke kallo. Gani ga dogon Messi, ga kuma wato dogon Bagon Zayyanu, wanda kamar yadda kuka ji abokanai fafatawa daga baya su ma wanda muka tattauna da su akan wannan ajo na uban fada wato Ramadan Garba Ramadan. To an haɗa dambe tsakanin dogon Messi da shi da wato dogon Bagon Zayyanu, wanda a yanzu za mu ji waye zai wani zuwa ɗaya ko kuma waye zai wani haf zuwa a wannan lokaci. Bari mu fara da dogon Messi. Dogon Messi, duk da na ga dogon Messi kamar a karaye yake, amma gashi an haɗa masa dambe da shi da dogon Bagon Zayyanu. A'a dogon Messi, a'a dogon Messi, me zaka ce wa masu kallon mu a wannan lokaci?
Lala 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 lala.
Eh, dogon Bagon Zayyanu ne fa.
Yo Zayyanu ma.
Kayi kasa kasa, kayi kasa kasa kai ya jika.
Yo Bagon Zayyanu ma ya san wa ya dogon Messi. Kana ji na musu babu.
Eh.
Dan wannan kaji. Ni dai ka san har ga Allah. Ina neman ina so Allah ban sa ko ba haka ba ko ba haka ba, ni kuma zan ga wa iyaye su ba addu'a. Don Allah da one shot ne.
One shot ne.
In Allah ya yarda ba In Allah ya
One shot ne, eh. To tsaya, da ƙarfi kake faɗa ko a hankali?
In Allah ya yarda one shot ne ba ƙari.
Da bari mu zo ga dogon Bagon Zayyanu. Dogon Bagon Zayyanu, an sa muku da bakai da dogon Messi, wanda dai na ga dai dogon Messi kana ganin su, amma kaɗan ya raɗa kai Eh?
Hawa. Hawa masu wa wani irin raɗa, ai shi ya sani.
Ai na ji ya ce dogon Bagon Zayyanu ma bai kai ba. Wai balantana dogon Bagon Zayyanu, Bagon Zayyanu ma ya ce bai kai ba.
Ai sai ya jira, shi ya sani.
Eh.
Ya san ai kura ta ce a tsaye.
Eh.
Wallahi ya san kura ta ce, kuma ya Allah ya sa da ko turmi ɗaya ba za a yi ba.
To yanzu ya kake ganin wannan wasan da za a fafata tsakanin kai da shi da aka samu ku ajar Ramadan?
Kai, ni na ma wuce.
Ka wuce kawai?
A haba ya Allah.
Eh?
Na wuce.
Eh.
Na wuce musu.
To tsaya, da ƙarfi kake faɗa kamar ko a hankali? Eh, hankalin dai. Eh, yana jiyo ka fa.
Kai ya jiyo mu Dogon Messi a hankali ko da ƙarfi kake?
Wallahi da babban murya nake gaya ni na ma wuce.
La ilaha illallah.
Na ma wuce wallahi.
To masu kallon mu, ku biyo mu da kallon wannan wasa tsakanin Dogon Messi da shi da Dogon Bahagon Zayyanu ranar ajar Ramadan idan Allah ya soya da muna muku fatan alkhairi. Masu kallon mu, muna sai da maganin ulcer, maganin sanyi, maganin basir, maganin
Ku bari a baku labari.
Wallahi kuma maganin nan da ka sha ba sai an ce maka ƙara sha ba
Gaskiya ne, mun gode, mun gode. Sha'aban na Isa Kasa ga kuma Lagada. Wannan dambe za ku ga Lagada kuma za ku ga Sha'aban, wanda dai Lagada ne da kansa ya ce kawai ya duro garin Gwagwalada saboda Sha'aban, saboda haka kawai a sa musu dambaran ajar Ramadan. Amma na ga Sha'aban kamar dariya yake, kuma dariya da Sha'aban yake yi yana rena abu kai ya kai shi yaƙi, kai shi dare. Sha'aban, wannan Lagada da ya zo ce shi muradan da ke yake so a samu ku dambe, kuma aka samu ku wannan dambe. Ban dai san me Sha'aban zai ce ba kafin je kan Lagada.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu mana faɗin duniya da ma na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Mune muku fata irin na alkhairi. Wannan dambe da za a ganin Gwagwalada na ajin Ramadan, insha Allah, Allah ya kai mu da lafiya ran Lahadi. Daga da ya ce na so za a samu da dambe da shi. Amma ba girin girin ba ta yi mai.
To, kamar yaya kenan?
Ai shi ka san kaga ga mutum yana dariya, yana dariya. Dariya ba a nan take.
To, sai an zo wasan. Yanzu me sharaɗanka da Lagada kafin a taka wasa?
Ni dai kai ya ce zai rarrube ni.
Kamar yara ba ko kawa?
Yau ya ce zai irin rarrube ni. Na mai nauyi.
Kai masa nauyi.
Ba zan ɗauka a ɗaya.
Ba za ka ɗauka ta daɗin rai ba.
In ya ce zai rarrube ni. Ya san Yauwa.
Kawai ya tsaya a buga. Kuma banda me, banda gudu ko kuma?
A'a, ya gudun shi, iya gudun shi, ni ma zan Zan ma tattare in kame ya abu ɗaya.
Za ka biyo shi? A inda duk gudun da zai yi.
Duk gudun da zai yi.
To Lagada, me za ka ce? Ga dai Sha'aban, ka ji abin da ya ce, yana da sharuɗoɗi wanda ya shimfiɗa ma kafin a taka wannan wasa, amma ba mu san me Lagada zai ce ba.
To ga Sha'aban, kai ne rage, ni ne Shawwal.
Ka zama Shawwal yanzu.
Dama ina son wannan ranar ta zo. Tun tale tale. Sai ga ta zo a sara.
Kai.
Ta zo mana a garin Gwagwalada.
Wannan wasa.
Komi komi. Dama ana ta kallon su. Kaga akwai Ramadan.
To,
akwai Sha'aban. To ni ne Shawwal dama na ga
Ke da uku, ke da Shawwal. So kai Lagada misali ya sa ma sharuɗoɗi, ya ce gudu ma ya ce shi bai damu ba, ka yi gudun zai kure ma gudu. Amma ce ku kowannen da kake yi in ka ga ba ci ka yayi mu mutum ka buga da ƙasa. Nan ma ya ce ba zai ɗauku ba, baya jin wannan.
A musu ba kudu. Kowa ya abin da ya iya wala.
Ban gane kowa ya abin da ya iya ba.
Kowa ya abin da ya iya.
Kawai an shigo fili.
Kawai an shigo fili, kowa ya abin da ya iya. Ni kaga ina kwarfiya, ina watsiya, ina cilliya. Duka ina yi.
Kuma kana gudu.
Duka irin kuna gudu.
Amma me mai gida musu ba. A damba ne nan a kalliya, a kwarfiya, a ɗaga mutum a ranar ƙasa yana cikin dambe.
A wannan ai ba mu sani ba shi a tsarin sa ko kai ba mu san inda ya koyi nasa nan ba ne.
Ok, mu ma dai za mu yi ba matsala.
A shi dai ai shi na ji ya kasa, ba mu sani ba kai Lagada.
A'a, ai ya ce ai
Ni da Allah shi yayi.
To shi yadda Allah ce.
Mu ma Allah ne ya yarje mana, amma mana, amma ai ya ce kaga in hannu ba zai ji ba, ba zai ji kafa ba, mu ma ai muna da ƙarfin da za mu daga mu nana.
Yadda kuma ga Ba za ka
Mu ma ai mu kowa ya iya Allah sai ya wanke. Mu ma sai mu bi.
To masu kallon mu, ku biyo mu don kallon fafatawa tsakanin Lagada da shi da Sha'aban, wanda in Allah da ku zura ido duk wannan wasanni da muka jero muku, in Allah da za ku gansu ɗaya bayan ɗaya. A ajar Ramadan za a fafata wannan wasa, saboda haka kan ku bari a baku labari. Ga Lagada, ga Sha'aban, kuma za a fafata wannan wasa. Muna muku fatan alkhairi.
Na gama.
To kallo can. To ka dora nawa? Masu kallon mu, gani ga Kafi Dan Bici. Da farko za mu ce jiki ya yi sauƙi ko kuma mu ce ya jiki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kallo kudu da arewa da yamma. Kowa muna mai fatan alkhairi. Allah ya bashi.
To Kafi Dan Bici, gashi ka zo wato ajar Ramadan tun daga garin Kano ka zo Abuja garin Gwagwalada. Me ya faranta ma rai kace ka bar ka taso ka zo wannan ajo saboda kai ma aika ayi ba kai?
Gaskiya abin da ya sa nan na zo wannan ajo, na ji daɗi da aka tsara kuma Ramadan mai gidan mu.
Gaskiya ne. To Kafi Dan Bici kenan wanda ya zo ajar Ramadan, wanda ya ce in Allah so ya da shi ma ba da daɗewa ba yana sa ran zai dawo ya ci gaba da wasansa kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Saboda haka shi ma ya duro garin Abuja, ya ce ba za a yi wannan ajo babu shi ba. Wato duk dai da mun ga akwai wasu jarumai kamar su Gurma da ɗan ƙasa Wanda har sun ɗauko jakarsa za su biyo shi Abuja, sai aka ce a ai ba dan ba zai yi ba. Sun ɗauka wai zai dawo wasa ne su biyo shi, amma sun ga sun tabbatar da ba wasan zai yi ba. Ko me zaka ce?
A'a, mun wuce da sanin su, sun sani su.
Eh, gurin ma ɗan ƙasar?
A shi ya sani, a gaban ka ake yi, a gaban ka malam.
Eh.
Ko ba a gaban ku ake yi?
Eh, an ga ka wuce da sanin su.
A to ga shi ya sani.
To masu kallo, mu ku biyo mu dan kallo wannan wasa. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin olsa, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Idan kana neman maganin olsa, zaka iya neman Musbahu Kano, zaka iya neman D Malam Abbas TV, ko maganin sanyi duka in Allah suya da duk wanda kuka nema za ku samu insha Allah rabbi a wannan bangara dai da muka gaya muku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, da ni da D Malam Abbasu Dodon Olsa, muna tare da ku a wannan guri. Mune muku fatan alkhairi, ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabbi. Mun gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke biye da mu a kore shi, to alhamdulillah har ila yau dai muna cikin wannan gari, wato na garin Gwagwalada Abuja. To ga mai gayya mai aiki ya taho cikin wannan gari, wato Mamman Bashir Daliti. Ga ni kuma ga Babu Bube. Yawwa, Baba Bube kwamfuta kenan. Gashi shi ma muna tare da shi a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Mamman Bashir, barkanka da zuwa wato garin Abuja Gwagwalada, wanda da yawa supporter suna sa ran su ga kyallinka a tun ran nan, sai yanzu Allah kaka, me zaka ce wa al'umma?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina goda al'umma na ƙasa gabaki ɗaya da masoya da masu ƙaunar damben gargajiya. Na farko dai na taso na bar jihar Kano na zo ajo na Ramadan, Garba Ramadan. Kuma ajo na Ramadan, Ramadan wanda ya yi ƙoƙari a harkar dambe a Najeriya gabaki ɗaya, ya jawo supporters da yawa waɗanda ba sa kallon dambe, mata da maza, sun shigo harkar dambe. To duk da Allah ya jarabe shi da matsalan hannu, to kaga mu za a yi masa ajo a nan garin Gwagwalada. Ajon da za a yi masa, ana so a yi masa ajo ne a nan garin Abuja, sannan kuma a yi masa ajo a jihar Kano. Wanda muna sa ran idan Allah ya yarda January muke sa ran Allah da za a yi masa aure, zai aure shi ma shiga daga ciki. Inda ka shiga daga ciki musu bawo ka dan tattara garken nan, shi ma nan da shekara kaman 20 ko kuma wani ce yana da garke wanda za su ce kila wasu suka ji dambe, wasu kuma ba su gada ba. To abin da ya kawo kenan mu zo a fafata dambe a nan garin Gwagwalada, gida na dan mamu chairman na ƙungiyar dambe shi ma na Gwagwalada. Abin da ya kawo kenan, kuma Allah ya da za mu zuwa akai akai wanda za a ci gaba da gudanar da dambe a nan wurin saboda masoyan dambe da suke Gwagwalada da suke area Abuja gabaki ɗaya da Neja da sauran garuruwa ne. To kuma Allah za a ci gaba da fafata wannan abubuwan. Abin da ya kawo kenan a buga dambe, kuma tun shahararrun yan dambe za a yi manya manyan dambe, tun daga ɗan da ya zo ka san dambe ya riga ya zo.
Dambe ya zo.
Dole za a yi dambe ranar Lahadi da safen Allah da Lahadi da yamma, da kuma yau Juma'a idan Allah da Asabar za a ga canjin Allah ya
Akwai shiri da kai, akwai magana da ka faɗa wanda da yawa mutane wasu ma ba su fuskanci haka ba, kuma Allah ya sa yanzu ka faɗo maganar wanda da yawa wasu suna ganin cewa Mamman Bashir Ɗanliti shine mai Kano, shine mai wannan gari na Gwagwalada. To amma yanzu da bakin ka mun ji ka faɗo ciyaman ɗan Mamu, wato wannan gida na ciyaman ɗan Mamu ne Mamman Bashir ya masa habzi da shi, ko kuma yaya abin yake?
Na farko abin da ya kasan dan Mamu ya kai shekara 20 da wani ɗaya yana harkar dambe, kuma ya kamata a ce su ma irin waɗannan mutanen an yaye su, ko ba gane ba, an buɗe masu, kuma irin su Nura suka shekara ba, su ma za a nemi wani wuri a jefa su. Sannan tsofin yan dambe za a neman musu abin yi, idan ba mu da muka yi zamani da su ba, irin su Shagon Mada, irin su Ebola, irin su Shamsu Dan Zaki, to kaga duk ba a san abin da wanda suka yi damba, yawancin ƙungiyoyin dambe ba san yadda suka yi abin da su ba. To kaga yanzu waɗannan su kuma za mu nemi musu abin yi, idan muka bar za mu nemi musu sana'o'in da za su yi. Sannan kuma muka duba muka cewa ah to ai akwai Bube, babu wajen Najeriya ba wanda ya fi shi kirkira waƙoƙi na dambe, da kuma Allah ya masa basira a cikin wannan harkar, kuma shi ya fara buɗe dambe a Abuja, ya buga tashin kiɗan dambe. To ya kamata shi ma a nemi wani wuri tsayayye a tsaye da shi, ya nutsu, ya tsaya, ya ci gaba da lallabawa har Allah ya sa lokaci ya yi ya koma gida ya je ya zauna. To sai muka cewa to ai waɗannan mutanen ya kamata a ce an nemi wuri, an samu musu wuri da za su dinga neman abinci. To dan ma mun to bujin wannan buɗe wuri da aka yi, in Allah ya yarda, sai ka to bari a buɗe wa dan ma, dan ma Ba zai zama inji ba, yana nan yana nan, amma in ya kasa za mu yi guideline ɗinsa, in ya kasa kuma za mu sai da za mu yi.
Sai a kuma ɗauko a cikin yaran a kuma nemo wani shi ma zai iya Eh, to wannan shiri da ka taho da shi, wato kana nufin cewa kamar duka dai wanda ake tare da su ɗaya bayan ɗaya, ko ne ana so a samar masa matsuguni wanda zai dinga shi ma tsayawa da kafafuwansa.
kuma yawa ko zai iya rikewa. To ai dole ne haka, ai baya yiwuwa ta rana mu ba mu ba ne. Dole za mu tafi. Yanzu baka babu bai ya kirkiri waɗansu 'ya'ya da yawa ba. Yanzu jikokin 'ya'yan bago su a shafa ne, 'ya'ya ne, su wane ne, ga sanan ƙanana ƙanana suna tasowa, ai yayi baya. In ka taba shi ka taba bayan su, ko ba ga bube yau. Wato na kaga ya kamata a ce mu ma a ce wata rana dole za mu bari. Dole ne ya kamata a yi mu kirkiri abubuwa waɗanda mutane tare da mu su ma su samu abin yi. Yanzu inda ake damba a Najeriya ya kai wuri 31. 31 ya kai inda ake damba a Najeriya. To kuma lokacin da ake damban da bai fi gida biyar, shida ba, bakwai ba a Najeriya. To yanzu ga ya kirkira ba, to na 'ya'yan mu ba za mu kirkiri waɗansu ba, ba za mu gina waɗansu ba. Dole sun san abin da muka yi musu, muka gina su, sun san abin da muka musu. To shi ne sa muka gina cewa bari mu samu mu gina wajeje da yawa wanda ya kamata a ce yaran da su ma yaran su sun amfana, kuma wata rana idan muka janye mun yi mu bar baya. Amma kar ka yadda kai abin da baka bar baya ba, wannan ba daidai ba ce.
Mamman Bashir gari a garin Abuja, wato Gwagwalada, wanda aka yi taron bikin buɗe wannan gida. Ba mu sani ba, Mamman Bashar, gayyata ce ba a yi da yawa ba a ranar buɗe wannan gida. Akwai manyan sufutoci wanda suke a ƙasa wanda suke ra'ayin dambe wanda ba mu ga sun tako sun zo wannan gida ba, amma ba mu sani ba, Mamman Bashar, ko gayyata ce bata je musu ba ko yaya abin yake ne?
Na farko abin da nake so da ce maka masu bawo shi dan ba a Abuja. Supporters ɗin Abuja duka, su Alai Tanko, su Kash Ankari, su Al'adun Zinariya, su Katukan Mabalwa, su Sarki Ɗan Isa, su Bala Jamuje da su Alai Zulmi da su wannan ai duka wasa nasu ne. Su Alhaji Umar Daura, duka ai wuri nasu ne. Idan ka ce ko kana faɗa da ɗan liti ko kana gaba da ɗan liti, wannan wuri ai ba wurin ɗan liti ba ne. Ko su masoyan dambe ne, ba wanda zai hana su su je su kalli dambe kuma su hikima da suke, ba wanda zai hana su. Duk abin da kake ƙaunar abu, idan kana ƙaunar abu zaka so. Mu ba wanda muka hana muka ce kai ya zo, kuma kowa muna gayyata shi. Na farko yanzu kamar Alhaji Ali Mai Zinare, kaga yadda yake nan garin Gwagwalada, yana da kanne, yana da yara daban-daban a nan. To ka zo ka ce masa a'a ko kana gaba a'a, wannan gida idan ma kana gaba da ɗan liti, to je kai gaba da ɗan liti a jihar Kano. Nan gida na ɗan mamu ne da gobe. Shi ma ɗan liti in ya ga zo nan supporter zai bayar, gudunmuwa zai bayar. Idan an neme shi ba da gudunmuwa, suna iya riƙe kansu ma, ni ba ruwana ne. Ko ba gane ba, sai in koma gefe in zama na. Ni gaba ma jayayya za mu dinga yi da su. Dan ba zai A dan ba zai ɗauki, dan ba zai ɗauki 'yan wasa su kawo nan.
Su kawo 'yan wasa. Su kawo ma ba. Sai dai su iya basirin su ma su
Ba zan yi da in na ga nasu ma ɗauki alai. Ko ba gane ba. Da saboda na ga alamun cewa 'yan zinare suna nan gidan nan, ana sa 'yan dambe suna samun kuɗi. To kaga nan gaba su je su tare. Kaga yanzu kamar mu yanzu jihar Kano, ka duba gani 'yan wasan ma wai da kayan magana mutum da Allah zo jihar Kano, sai ce ma yana Gwagwalada.
Eh, zai ce Gwagwalada zai je.
Eh, shi yana Gwagwalada. Eh, to kaga ba za ka ce a'a ba. To amma duk da haka dai nan gaba za mu fara ciya karatun naki, ko su riƙe kansu ko su san yadda za su yi. Mu dai abin da muke so da abin da muke nema a cikin harkar dan Allah ya ba mu.
Haka ne.
Ko ba gane ba. Sai Alhaji ni ba na fara biyu ba ka taba sauti ba.
Eh, Alhaji Haruna.
Alhaji Haruna taba sauti ba kwana biyu, ko yana ƙasar ko baya ƙasar ko aiki.
A Alhaji Haruna yana nan, dan ai ya ba da sako ma, ya ce a bawa Ramadan ₦10,000 na ato.
To kaga
Ya ce kafin ya zo da ya niyya ma zai zo, to amma aiki ya riƙe shi, ya ce a bawa Ramadan ₦10,000, Alhaji Haruna Fada Saurati.
Kuma wannan ajo da aka shirya shi za a yi wa Ramadan a nan, Alhaji Ali mai gida ne, masoyin Ramadan.
Mai gidansa ne.
Mai gidansa ne kuma masoyinsa ne. To kaga ya kamata a ce in za a yi masa ajo akan harkar bikin, za mu ya ce duka nauyin bikinsa, ya ɗauki nauyin bikinsa. To kaga kamata ya bai mata, ya kamata a rage mai.
Insha Allah.
Ko ba gane ba, a rage masa nauyi. Shi ne sa muka ce to da haka duk wani wanda zai zo ya taimaka, a taimaka wa Ramadan dan Alhaji Ali ya samu sauƙin abin da ya riga ya ɗauki. Wani Alhaji Ali ya ɗauki nauyi abu zai yi zai Ko ba gane ba, in ya ce zai to amma ya kamata bai kada mashi na aiki ba.
Gaskiya.
Haka wannan gida ba wai gida na ɗan liti ba ne ko abin na gida na ɗan mamu ne da shi bube shine kaga ginshikin abin nan ɗinsa. In sun tsaya sun gyara, to wannan kuma ba su gyara ba, wannan ruwansu ne. Da ɗan da abin da yake nema a samu a dambe ya riga ya samu.
Gaskiya ne.
Na dai ta ce kaza ban isa ba na yi, kuma an ce ban isa ba, Allah ne isa shi. Ko ba gane ba, kuma duka Allah ya kama kuma ya ba da dama. To da haka an bar musu tsaya su riƙe.
Su yi da ƙafafuwansu.
Abin da ya gagare su kuma mu ko sai mu zo mu sa hannu. Zaka muna gayyata kowa da kowa, ba mu gayyace ba mu ce fayyace kowa ba, duk mai ƙaunar Ramadan da suwa da waye duka muna gaita sa.
Gaskiya ne.
Mu za ga manyan bakin da su zo daga Kano. Dan akwai baki manyan manyan da su zo daga Kano irin su Janwai su waye duka iya gidansa da na san Allah da su zo jihar Kano za su su fuska da fashi.
Za su zo wannan garin Gwagwalada.
Da haka duk wani abu da za a yi kuma dan dambe kowanne muna tare da shi, da wanda ya zo shi ma da wanda bai zo ba, Allah ba shi ikon ya yi addu'a kawai.
Eh, gaskiya ne. To gani ga Baba Bube, bari mu juya.
Kuma kaga kuma dabban da za a yi wannan tsakanin garkuwar Cindo da Autan Mamman.
Da Autan Mamman.
Wani na jana ce an kirawo, na kirawo Autan Mamman, na zauna da shi a jihar Kano ne kuma dan a dinga biki Autan Mamman. To yanzu baka hinan su haɗu a nan wurin su zo su yi abu nan.
To.
Kowa na wani. Kuma na kira garkuwar Cindo ya ce man Allah ya da ranar Asabar, yau da Juma'a ta ƙure.
Na yi hira da shi, baka ji hira ba?
Yauwa, ya ce mana idan Allah da ranar Asabar zai tazo da dare a nan zai kwana. Ranar Lahadi da safe to za ka fata. To muna fatan Allah sa a yi lafiya a kare lafiya.
Gaskiya ne.
Insha
To Baba Bube, wani shiri kai wa mutanen Gwagwalada, wanda dai gidan nan naka ne a wannan lokaci, wani shiri kai wa mutanen Gwagwalada?
Wato ba mutanen Gwagwalada ɗaya ba.
A waƙoƙi ne ka tambaye shi wanda irin waƙoƙi ne ya tare da wanda zai to kuɗi za a nema ko kuma waƙoƙin za a yi musu a biya musu?
shirya wa
To ai ka san za a nemi kuɗin kuma za a yi musu waƙoƙi.
Gaskiya ne.
Za a nemi kuɗin, za a yi musu waƙoƙi.
Haka ne.
Kuma ni ba mutanen Gwagwalada kaɗai ba.
To.
Duka Abuja ina yi musu sallama.
To.
Ina musu sallama addinin Musulunci. Saboda haka ina gaida kowa da kowa. Kuma bayan haka wani in bai sani ba wani ya sani.
To.
Abuja gidana ce.
To.
Sai dai abin da yau da gobe ta yi halinta. Tun lokacin da san Abuja, lokacin da san Abuja, tun lokacin Garki Bilal ɗan sanda huɗu gare ta.
To.
Da san Abuja. Duhun Abuja daga Ɗoruwa sai Doka sai Kaɗanya sai Marki. Na san Abuja. Alhaji Babangida shugaban ƙasa ya hau mulki, ya sa an ka ɗauko mu da Kaduna, in ji Bagobiri na Gwagwa. Ya kawo mu area tan mun ka zamana nan. A lokacin mulki ne, a lokacin zai shigo Abuja da mu an ka shigo. Mun ka zo mun ka zauna area tan. Muka yi wasa, an ka sallame mu, sai ga sai mun ka taso mun ka dawo Gwagwa.
Gwagwalada.
Gwagwa dai.
Gwagwa to.
Ba wani babban gari daga nan daga Kiblan sai Karmu sai Gwagwa.
Sai Gwagwa.
Sa'annan daidai gida nawa ne gare ta, bukoki ne ga kwara.
Gabaki ɗaya.
Ga baki ɗaya. Na san daidai. Lokacin an ka ce ka je a fiya wai ba ka zuwa an ka sallan mangariba. Kana ji? Wannan inda kaga an yi gareji na mota nan, Alhaji Sani sarkin diye ya ce mu tai mu sara, mu tai can mu dambe wannan wurin, mu sara da kan mu dambe, duk an ce dambe ana kashe mutum.
Baba Bube, mutane da yawa a garin Abuja, kamar yadda kai wannan ku tsofaffin zama ne a cikin garin Abuja, wanda kuma ka san mutane sun san ka. Yanzu ga ajan yaron ƙaramin yaron ka za mu ce Ramadan, wanda za a yi a cikin wannan Gwagwalada. Kamar su wayannan mutane da iyayen gidanka da su waye, wacce gayyata kake musu?
Muna gayyata su ranar Lahadi idan Allah ya kai mu daga bakin ƙarfe 7.
To.
Kowa zo na jin kalangu a gidan damben Gwagwalada.
To.
Da sibikoki suna motsi. To muna gayyatar maza da mata ba da yaro. Ba mu rage kowa ba.
Ka tambaye shi ya taɓa yin damba a Gwagwalada?
To ka taɓa wai wannan karon ne ka taɓa buga wasan damba a Gwagwalada ko a baya ka taɓa?
A lokacin shugaban ƙasa Babangida mun taɓa yi wancan stadium da ni da marigayi Buhari.
To. To.
Wannan shekar ce na ɗauko su kwarkwada daga Maiduguri.
To.
Su Autan Sakido. Don nan garin Gwagwalada ne fara waƙa Autan Sakido.
Autan Sikido.
Wannan Sikido.
Na taho da shi eh. Kana ji?
Eh.
To shi addan na daga shi. Daga nan ban ƙara dawowa ba sai wannan Sai wannan zuwa.
Sai wannan zuwa. Eh.
To amma Musbahu, ka san Bube, to shine yasa ya ce kaga ai ya ce akwai wata waƙa da ya a jihar Kano. Wai dan lite inda menene inda za su gyara.
Wace waƙa ce kai ta inda za
Wanda
Ni ce sa maza da ana a duk a yi kullum. Ni ce ɗan liti ka kai ni Gwagwala dambe, ka kai ni Abuja dambe. In za kai ni Abuja dambe, kai ni Gwagwala dambe. Gwagwala dambe. In wasu sun gyara, in wasu sun bata mai gyara. To ko gwamnati haka ne. Da wani shugaban ƙasa ya bata, wani shugaba ya hau zai gyara. In wani hau ya bata, wani zai hau. Haka ne yan majalisoci.
Ko dan lite ya kasa, dan ma ya kasa, to za ku da nemo ne zo gyara.
Yawwa. Za mu nemo ne to ya mana gyara.
Gaskiya ne. To baba, saboda duba da yanayin sallar Juma'a kamar yadda muke.